Duk mutumin da ya yi yunƙurin tserewa daga gidan yari ya jawa kansa ƙarin hukunci.
Wato Khalid, shawarar da nake so na baka, shi zama na gidan fursuna zama ne na gyara halinka, ba wai don a kuntata ba sai don ka gyara halinka. Kuma ina so in gaya ma Khalid, yan wayannan kuɗaɗe da ka samu yana da kyau yanzu in ka fita ka san me za ka yi. Ka ga yanzu wannan zama da kai a nan, ina ga ka samu darasi sosai, ko ba gaskiya ba ne Khalid? Allah ya kyauta.
Malam, ba wani abu ne ya sa na kira ka.
Na'am, na'am.
Batun yarinyar nan.
Na'am, na'am.
Ruma Sa'u.
Eh, na'am, na'am. Ruma Sa'u.
Eh.
Na'am.
Yar wajenka.
Eh, na'am, na'am.
Da ita da ɗan abokina Alhaji Sani.
Haka ne.
Sun kawo sadaki.
Har ka karɓa?
Na karɓa.
Na'am.
To yanzu maganar da nake so na farko shine in gaya maka cewa na karɓi kuɗin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sannan na biyu, batun sa rana, ka san ya kamata ka sani.
Eh, gaskiya ne. Kai kawaici. Kai kawaici, amma ina so in ma tambaya. Shin ka tuntuɓi yarinyar nan tana son shi?
Malam, ya za a yi wannan magana?
Kai tunaninka na mutanen da ne har yanzu.
A ya ta ce ba.
Yarka? Zamani ne ba.
Kuma ban da iko da ita? Tana a zamanin? Zamani ya ce kenan uba ba shi da iko da ya ko?
Duk ba haka ba ne, amma dai ka dubi zamani ka tambaye ta kan tana so, in ta ce tana so fa lillahi alhamdu sai a zauna lafiya. Amma yanzu in ka mata auren dole zamanin nan yanzu kana jin za mu samu kwanciyar hankali?
Wato kenan kuma mutum ba daman ya yi iko da ƴaƴan shi.
Ba haka ba ne, ka fahimce ni, shine na ce maka tunaninka irin na da ne. Ya kamata ka yi modernizing din tunaninka.
To shikenan. A kira ta din. Ruma Sa'u. Ruma Sa'u.
Na'am baba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa malam.
Yawa sani.
Sannu da zuwa malam.
Yawa sani.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Na gajiya.
Sannu gani baba.
San dai ni na haife ki ko? To gidan Alhaji Sani sun zo da sadakinki. Abinda muke so mu tambaye ki, ko da yake bai cancanta ni a matsayina na mahaifinki in ce sai na tambaya ba. Kina san shi? Ina tambayin ki, buɗe baki. Rayuwanki ne.
Shin kina son shi? To ka gani? Ka ji irin magana da nake gaya maka.
Mene? Ba kya san shi? Ruma Sa'u, yau ni ki dubi idona a gaban malam ki ce ba kya son wanda na zaɓa miki? Kai! Lalle kan zamani ya zo mana da wani abu daban. Lalle kan ni gaskiya irin yanzu ke ki dubi ido na ki ce ba kya abin nan? Eh?
Alhaji, me ke faruwa?
Me ke faruwa kuwa?
Na ji.
Yanzu wannan tarbiyya kenan? Tarbiyya da kika bata kenan? A ce yarinya ni a ta dube ni da ni da malam ta ce wanda na zaɓan mata dan gidan Alhaji Sani, ke ma kin san abin da ya faru.
Me
Yau a ce wani yarinya na zaɓan mata ta ce ba ta so.
To Alhaji, wannan ai ba abin ka daga hankalinka ba ne. Ka bari ka yi haƙuri. Ni za mu zauna da ita mu tattauna, duk shawarar da muka yi zan gaya maka. An daina yayin irin wannan, Alhaji. Ka yi haƙuri. Ka shirma saƙo. Kai.
La ilaha illallah.
Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani?
Wannan irin abu zamani, me za mu gani a zamani?
Dama na gaya maka.
Zamani a ce ba za ka iya ma 'ya'yanka abin da kake so ba. Zamani kenan. Zamani a ce yarinya sai ta yi magana ma a baki a gaban ka ta baka kunya. Zamani kenan. Ai wannan to su kuma ni abin da nake tsoro shine tarbiyyar da za su ba ma 'ya'yansu. Zamani kenan.
To kar ka manta fa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum.
Gaskiya.
Al'amuran ci gaban duniya yana gare ku. Shi ne zamanin, ba wani abu ba. Saboda haka in yadda duniya ta tafi da ci gabanta da komai, kai ma sai ka dawo da yadda kake, ka tafi da ita, sai ka zauna lafiya. Ka gane abin da nake nufi?
Gaskiyan annabi.
Yawwa.
Gaskiyan annabi.
To ni zan tafi, zan yi laya.
Ke in ba ke ba, ta yaya za a yi a ce kina ƴata? Duk iyaye fa abin da suke buƙata shi ne su bar kyawawan suna ma ƴaƴansu. Amma kina ƴata a ce wannan ki rasa wanda za ki aura sai wannan ɗan karen siyasan. Ba shi da wani aikin yi, ba ilimin boko ba ilimin Islama. Sa'an nan a ce ke ki rasa wanda za ki kawo gidan nan ki haba haba. Kai.
Haba Alhaji, wannan yaro iya da ilimi na Ƙur'ani. Ya san addinin shi, kuma ba fasiki ba ne. Kuma yaron nan nutsatse ne. Iya zuwa gidan da muna zama muna hira. Ka batta ta aure yarinya na baka san irin alherin da yake ciki ba. Zancen ilimin boko wannan wani abu ne da batu da na addini. Ilimin boko ma da kake magana, in Allah da 'yan siyasan da yake bi, wata ne kaga wani ya taimaka mishi.
In ki daɗa da Allah rufan baki in baki san inda duniya ta sa gaba ba. Ta Ina za a yi irin 'yan siyasan zamani su ɗauki wani yaro wanda yake ɗan marasa galihu su saka shi a gaba, har ma su kai shi je wani ilimi? Bari in gaya miki, babu wani ɗan siyasa wanda zai ga wani ɗan talaka ya ɗaga shi sama ko ya sa shi a gaba ya zama wani abu. Kuma ko wannan ilimi da nake gaya miki, idan mutum bayi da ilimi, ko da sa hannu ɗin da sai zama shi wani sharri in bai iya ba.
Haka ne, ka bi haƙura kawai Alhaji, ka bar su a yi auren nan. Dan Allah dan Annabi, maganar da kace ba a taimaka ma 'yan talaka 'yan siyasa haka ne, amma ka yi haƙuri. Tun da mu abin da ya sa muke son yaron nan addini da ya sani da Ƙur'ani, kuma nutsatse ne ba fasiki ba ne. Ka yi haƙuri.
Baba, ni a tunanina duk wanda ya gama samun addini ko karatun addini ya gama komai duniya da lahira. Kuma bawan Allah nan idan ya zo mazance wata rana shi yake koya min wasu abubuwan.
To na ji za ki aure shi, to amma kar a ce ni ban faɗa ba, kuma kar a ce wani abu ya faru in ga kafanki a gidan nan, ba zan ɗauka ba. Kina jina?
Insha Allahu ma ba abin da zai raba su sai mutuwa. Allah tabbatar mana da alheri.
To, alhamdulillah Allah ya kawo. Kaga yanzu na tabbata a ɗakin nan ba za a rasa ɗan naman taɓa ba, musamman na kaza. Amarya, to Allah ya kawo mu. Nasihar da zan miki guda ɗaya ce tak. Kin ga angon nan naki? Idan ya kawo abinci, ki girka, ki dafa iya sarranki, ki ci ki nak, in ya so ki kwanciyarki. Shi kenan dina nasihar da zan miki. Khalid, ban tabarma ta nema in shimfiɗa in kwanta.
Ka shimfiɗa ka miƙe a ina?
A nan mana, ina ɗakin ka ɗaki na ne.
Kai?
Ba ruwana, matar ka ce.
Me kake nufi? A ɗakin namu?
Ka fahimce ni. Matarka matarka ce. Ni kuma in kwanta in yi bacci na, ku ci gaba duk abin da yake.
To na ji. Gidana gidanka ne. Amma matata ƙanwarka ce. Za ka kwana ɗakin ƙanwarka?
Ai ba ai haka ba ai. To ai da kunya.
Ɗau hularka. Ɗau hularka raka ka. Maza.
Ƙanwata.
Mu je.
An mun kora da hali.
Sai da safe. Ya buka.
Har zafi ya dame ni.
Ko? Ai yanzu ake da sanyi. Ga kaza kenan na kawo miki.
A'a, ai bai zai yi mu ci kaza ba, sai mun yi karatu tukunna.
Karatu? Wani karatu kuma za a yi? Kar fa ki manta na haddace Qur'ani sannan kuma na iya ajami.
Na sani, ban ce haka ba, na boko nake so mu yi.
To na ji, za ki koya min karatu. Amma kamun ki koya min karatu akwai abin da ni ma nake so in tambaye ki. Kin san dai addinin mu tsarkake ne ko? Kuma za ka bauta wa Allah subhanahu wataala ana so ka yi kana cikin tsarki. Ko ba haka ba? To tambaya ta a nan shine, shin mutumin da yake da najasa kuma yake so ya tsarkake kanshi kan yi wata Ubangiji ya zai?
A lokacin da mutum zai cire najasa daga jikinsa, zai nemi ruwa ne mai tsarki, abin tsarkakewa. Zai samu ruwan da babu wani nau'i a cikinsa ko ɗanɗano. Sai ya fara wanke hannayensa.
Na ji, na yadda.
Yanzu abin da ke so ki koya min, kin san iya da za a yi? Ki bari kawai zan je yaƙi da jahilci. Ga kazan nan.
Yaƙi da jahilci? Ai ba zai yi ba, sai dai na koya maka.
To koya min. Ai karatun.
Ayi ko? To duk abin da na faɗa ka faɗa. Kaji? A is for apple.
A is for apple.
Apple.
A is for apple.
B is for bed.
B is for bed.
Bed.
Bed. Bed, bed. Bed.
Eh.
Gado kenan ko?
Oh, ashe ka iya.
Yawwa.
Gado.
Eh.
C is for child.
C is for child. C is for child.
Oh.
Child. Ko? Ɗaki na? Child.
Eh.
To.
D is for darkness.
D is for darkness. A is for apple. B is for bed.
Gado.
C is for child.
Yaro.
D is for darkness.
Duhu. Dare.
Shi lamari na so da ƙauna yana buƙatar nazari.
Shi ilimi yana buƙatar mai hankali ya kauce haɗari. Ai lokaci yana da amfani gara mu kauce haɗari. Zo mu zauna. Ai kokare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu kalil masoyi na karkaji komai.
Ai kokare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Ne mai na tare da samu Ruma Sa'u karki ji
Eh, ai kokare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu shi ilimi baya karewa. Tashi ka je nema za ka samu ilimi yana da rana. Mai nema yana tare da samu kalin masoyi ka daina kuwa. Fari ɗan ma na zo na ɗaura na yau salatin annabina. Ali wa sahabul baiti na sa ina ta murna. Tushen ilimin zamantakewa ya samu kadar kwanso da juna. Tashi ka je nema za ka samu ilimi yana da rana. Kokare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu kalil masoyi na karkaji komai. Tashi ka je nema za ka samu ilimi yana da rana. Mai nema yana tare da samu kalil masoyi ka daina kowa.
Zancen kina san kina da hujja Ruma Sa'u ina da niyya. Amma kafin nan zan so ki gane sun ce da ni dan jahiliya. Ko kuwar su wai su ƴan boko ne ilimin ni arabiya. Ai ko da wannan ni na fi ƙarfin mai ɗaura laya a so da juna.
Ai kokare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu kalil masoyi na karkaji komai. Tashi ka je nema za ka samu ilimi yana da rana. Mai nema yana tare da samu kalil masoyi ka daina kowa. Tabbaci na san ba su kyauta ba sahibi na ka daina kowa. Zo ka zauna domin na koya ma ABCD tushe na kowa. In na ce ma A is for apple, B for banana ka yi riƙewa. Tatare su kuwa ta garin daji ba ta kama da so ga juna. Ai kokare ma yana da rana balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu kalil masoyi na karkaji komai. Tashi ka je nema za ka samu ilimi yana da rana. Mai nema yana tare da samu kalil masoyi ka daina kowa.
Ya yarda zani dage in kai gari ba. Kin san dama an ce mai nema yana da lada gami da riba. Uwar rago ake wajaji ba ni ba kale ku zo ku duba. Tsamagiyar mai shirin mugunta ta bi a loko gami da juna.
Aiko kare ma yana da rana, balle mutum ɗan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu, Khalid masoyi na karkaji komai. Tashi ka je nema za ka samu, ilimi yana da rana. Mai nema yana tare da samu, Khalid masoyi ka daina kowa. Tashin tashin alama ta magauta sai dai su kalla mi musu gwalo. Kula fitin so ya kare da girshe har da kawa zuci har da kallo. Ko mu zauna domin mu raya sunnar manzo suna ta kallo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ai kare ma yana da rana, balle mutum dan adam mai tunani. Tashi ka je nema za ka samu, Khalid masoyi na karkaji komai. Tashi ka je nema za ka samu, ilimi yana da rana. Mai nema yana tare da samu, Khalid masoyi ka daina kowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah gafarta malam, na zo neman shawara.
Allah ya kara ma nasara. Na. Gaskiya na ji daɗin yadda na ganka a zaman da kai a fursuna. Dama akwai abubuwa da suke tafiya gabawa idan ya je irin wannan gidan Allah yakan kankare mashi zunubinsa. To ina fata kai ma kana ɗaya daga cikin wanda Allah ya kankare wa zunubin. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lokacin da yake gidan fursuna da zai fito sai da ya bar wasiya na irin wannan maganan. Duk wani wanda Allah Ubangiji ya nufe shi ya shiga gidan nan to zai bar zunubinsa a gidan ne. Allah ya mana tsari. In ya bar zunubinsa a gidan ya fita salin alin sai da ya yi sabon zubi kenan. To Allah ya mana tsari.
Abin da yake tafe da ni,
Na'am.
ina so maka wasu tambayoyi ne akan abubuwan da suka gabata a rayuwata.
Haka ne. To na'am na'am.
Na farko, mutanen da suka zama annoba ga jama'a suke cikinsu kuma suke takura musu, menene hukuncin da ya kamata a ce an musu?
Na'am na'am. Haka ne. Eh to a gaskiya hukunci dai yanda ya dace shine in kana da matsala ka ɗauka ka kai wa hukuma, hukuma su kai gaban alƙali, alƙali ya ɗauki hukunci ya yi, shine daidai. Abin da ya dace kenan a musulunce.
To ai aikin gama ya gama domin na riga na aika su lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. To a gaskiya ka saba wa Ubangiji, domin a shari'ance bai kamata a ce kai haka ba. Amma tunda har ka ɗau hukunci a hannunka, yanzu ni shawarar da zan baka shine ka je kai ta istighfari, kuma ka bi mutanen nan da ka zubar wa jini waɗanda suka kamata a ce su suke da hakkin a kansu, ka nemi gafara a wurinsu. In sun yafe maka sai ka nemi gafara a wajen Ubangiji sai ya yafe maka. Amma ka yi babban aiki gaskiya, ka aikata zunubi babba, ka yi kuskure sosai. Ba a ɗaukan doka a hannu ai. Ba a ɗaukan doka a hannu, ko da a musulunci ne babu ɗaukan doka a hannu. Wuri ɗaya ne kawai Allah ya ce fa in qatiluhum faqtuluhu, wannan kuma a bakin daga ne. Ya ce idan sun yaƙe ku to ku yaƙe su. To ban da bakin daga ba inda aka yadda da wannan. To Allah ya mana tsari, Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
Dala ina tambaya ne, ko ina ne gidan Alhaji Sadiq a wannan layin?
Allah sa na sani. Alhaji Sadiq ne?
Eh,
Ok, ga gidan nan.
wannan gidan?
Eh, wannan ba. Abubuwa na zaka shiga ne.
To na gode.
Yusuf, na ce ku je ku biya wannan kuɗin wa custom. A je a biya custom duty. Idan sun releasing kayan, sai a je store a ajiye su. Sannan ka gaya Alhaji Tasi'u, idan na fito zan wuce France. Sai bayan kwana 2. Sai bayan kwana 2 zan dawo. Khalid. Khalid.
Sadiq, yanzu haka zama. Wannan gidan gaba ɗaya naka ne.
Ka san duk abin da Ubangiji bai kaddara ba, sai dai a yi haƙuri a jira lokaci. Kuma ka san yanayin siyasar mu ta zamani da Allah ya kawo ta, sai Allah ya mun gama dakatar. Na haɗu da wata kwangila, shine na yi amfani da wannan damar na samu wannan abin da Allah ya bani.
Na sarki. Ni ma na yi gamdakatar lokacin da nake zaune a gidan yari. Saboda na samu na yi ilimi. Yanzu zan iya karatu kuma zan iya rubutu duk da Turanci. Amma abin mamaki shi ne, duk wa'annan shekarar da suka wuce ka samu canjin yanayi, amma ka manta da ni.
Khalid, ba na manta da kai ba ne. Ina jin tsoron kar in ziyarce ka a gidan fursuna. Ɗana Hamza ya yi zargin me yake kai ni gidan fursuna. Wannan shi kaɗai abin da yake ba ni tsoro ke.
Zan iya zama? Ko dai kar in sama da bata.
Haba, haba Khalid, za ka iya zama ko a ina mana a gidan nan.
Bismillah.
Khalid, gaskiya ka bata min rai. Ka kalli tsabar idona har ka nemi izinin ka zauna wai a kujerar nan. Bayan tun muna yara alkawari ne, arziki na naka ne, gidana naka ne. Amma kana neman izini na, amma ba komai. Yanzu bari in je in nemo maka abin da zaka ci. Ka huta, sannan kai maka ruwa bayan gida, kai wanka, ka canja kai ma.
A zan fi so ka nuna min bayan gidan tukuna in yi wanka.
To.
Daga baya na ci abinci.
Ka fi son hakan?
Eh.
To bismillah. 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 To bismillah.
To kun ga wannan? Shi ne zaɓin.
Ba don komai ba, saboda ni na san cewa mutum ne wanda yake son ci gaban matasa.
Iya haƙuri, daure ko?
Sannu Allah na.
Sannu. Iya haƙuri.
Ya haƙuri.
Hakuri, daure, Allah ya soke ki lafiya.
Wayo Allah.
Iya haƙuri da Sannu.
Sannu. Sannu. Sannu. Daure.
Sannu.
Ki daure. Sannu.
Iya haƙuri.
Sannu. Daure.
Sannu.
Sannu.
Iya haƙuri, sannu.
Sannu.
Iya haƙuri.
Buɗe ƙafa, buɗe ƙafa.
Lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi Sannu.
Sannu. raji'un.
Ki daure, ki cije.
Ka kama kai yanzu ka yi mun magana admission kwanakin baya.
Haka ne.
Cewa kai akwai 'yan matsaloli, abin da yasa baka samu ba kenan ko?
Wallahi.
To in dai Sanata Oshere ya samu wannan kujerar, habawa, ai gaba ɗaya mu nan mun warke.
Allah.
Kowa zai samu biyan bukatarsa. To shi za ka ji na ce lalle lalle mu dage, shi za mu zaɓa. Ni na san shi fa, na sani.
Allah.
Assalamu alaikum.
Ina zuwa.
Okay, to shi.
Ci gaba. Ina jin na'am.
Dan Allah, na fuskanci Ruma Sa'u jikinta ne tashi da alamar naƙuda. Ina ga haihuwa za ta yi.
To ai mu kuma muna meeting ɗin campaign ɗin Sanata Oshere. Kaga ai.
Haba Khalid. Haba Khalid, yanzu meeting ɗin nan ya fi lafiyar matarka.
Wai da ni abin da ke nufi, tun da ni da kai duk ɗaya ne, kai ka je ku yi mana. In ya so kawai ni sai in ji da magana meeting gaba.
Wani zancen duk ɗaya Khalid, dan Allah ka zo mu je asibiti, kaga ai komai a gaban ka, duk abin da ake buƙata kana nan ina nan, komai sai ya tafi mana cikin sauƙi dan Allah.
To shikenan, ba damuwa. Bari mu.
Yes.
Okay.
Saboda bai dace a ce an ba mu aiki ba, ko ba a ba mu wani abin da za a ce mun je mun yi ayyukan da shi ba, mun zo muna.
To ai inda suka faɗa yau kowa za a bashi na.
Ku yi haƙuri ba. Na san zai fito.
Wani irin haƙuri? Mutumin nan ya ajiye mu sama da awa 3 ya ƙi zo ya saurare mu. Ko me yake a cikin oho? Ni fa shi sa wallahi wallahi ba na son zuwa gurin 'yan siyasan nan.
Kaga mutumin nan ai ya kyautata mu. Ka gane? Abin da sake nake so kawai in gaida shi, ba wani abu ba.
Wallahi gaskiya yake faɗa. Ya za a yi tuntuni muna tsaye, rana sai daɗa fitowa yake, a ce muna tsaye shi bai fito ba, bai ce mu shigo ba.
Ki haƙuri.
Kenan sai mu kwana a nan.
Dan Allah.
Ranka ya daɗe.
Sallau, ya aka yi?
Allah ya ƙara ma girma.
Ya aka yi?
Allah ya taimake ka. Wallahi na ɗan fita ne na ga wasu baƙi sun zo wajenka.
Sallau, a daidai wannan lokacin?
To Alhaji, kai mai jama'a ne ai.
To su waye kenan?
Eh to, akwai wani mai zuwa ma aiki haka. Yana ɗan zuwa yana ma wa'insu ayyuka haka ya Alhaji.
Waye kenan?
Khalid.
Khalid?
Eh.
Waye na da ma'aikata da yawa wanda suke min irin wannan.
Eh, wani yaro mai zuwa yake mammanna ma fastoci, yake ma abubuwa. Allah ya kare kai Alhaji.
Shikenan Sallahu, mu je in gani.
To shikenan.
Amma na gaya maka a daidai wannan lokacin ba ni son mutane su rinka zuwa wajen.
Ai haƙuri Alhaji. Allah ya taimake. Aha.
Sallau? Wace wurin fuska nake gani haka?
Ai matarsa ce.
Shi ne ba gaya mun ya zo da mata ba?
Allah ya taimaki ranka ya daɗe. Allah ya kare ka.
Khalid!
Ya, gashi nan, gashi nan, ya fito. Kin gan shi? Rake muna zuwa mu je. Ya kawo ka lafiya. Barka dai.
Khalid!
Barka dai.
Yawa.
Yawa.
Ranka ya daɗe.
Wannan abokina ne.
Lafiya? Ba gajiya. Khalid, shine ba gaya mun kayi aure ba?
Ai mata ta ce wannan, ga kuma ɗana ma a bayanta.
Ikon Allah.
Ai har mun samu ƙaruwa.
Ka hau shi mana.
To.
Allah ya kare ka. Allah ya kara ma daraja ranka ya daɗe.
A a a a a a a a a. Allah ya raya. To, Khalid.
Na'am.
In Allah ya yarda zuwa gobe za ka ga sako. Eh.
To ranka dai.
Na gode.
Na gode. Na gode.
Yawa.
Mu je.
Yawa.
Mun gode. Allah baka yawan rai. Allah baka yawan rai.
Sai an jima.
Ranka ya daɗe, ka ga wani zubi a wajen?
Ba sai na gaya maka.
To ba damuwa.
Wai ina yaran da suke samun mata irin wayannan kyawawa?
To ai ka san su ranka ya daɗe irin waɗannan irin zubin su kenan amma.
Ai wannan mata ta dace da ni.
To insha Allah ni na san yadda za a yi aikin gama. Allah ya kiyaye ka, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka daɗe. Allah ya taimake ka. Allah ya taimaki ranka ya daɗe.
Yawwa Sallau.
Allah eh Allah.
Ya magana yaron nan ne?
Khalid kenan?
Eh, maganan Khalid.
Allah sarki.
Sallau, abin da nake so da kai. Ina mutanen mu nan namu. Su Duna da su Jangul.
Su Jangul
Eh, ka samu kuɗi ka ba su. Su je su tada hankali a tashan ɗin yamma duka. Kana ji?
An gama ranka ya
Shi kuma Khalid ka bashi 10,000.
Eh.
Ya je wajen, ni zan turo 'yan sanda su kama shi, kaga daga nan za mu samu mu cimma burin.
Isa nake son ka, makiyan ka fadawanka, Allah ya kare ka. An gama insha Allah.
To maza ka je ka aiwatar da Eh.
Insha Allah ranka. Na gode.
Yawa.
Salamu alaikum. Na wuni.
Na baban gida.
Na gajiya.
Na gajiya.
Wallahi an tilma sau na zo gunki.
Me ya faru?
Wallahi Khalid ne suna can zai tafi zanga zanga. Kuma ba wanda zai iya hana shi wallahi in baki ba.
Khalid?
Wallahi yana can ya tara ƴan ƙauraye da ƴan daba. Sun tara makamai za su je su yi sare-sare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na shiga uku, me isa Khalid yake irin wannan abun fi sabilillahi?
Ki taimaka ki je ne fa.
Bari na ɗauki yaro na.
A'a ki
Zan ɗauko yaro ne.
Saboda me
Mu je mu je.
Da Allah, da Allah! Waya! Allah na, waya Allah na! Waya! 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 Waya Allah! Waya Allah na! Waya Allah na! Waya Allah na! Waya! Alhaji.
Karki damu, karki damu, kwantar da hankalinki. Duk na ji abin da ya faru. Yi haƙuri. Na sanar da hukumar 'yan sanda za su sake shi anjima. Ba komai, ba komai, zai fito insha Allah. Sallau, Sallau.
Allah ya taimake ka. Allah ya kiyaye ka. Allah ya ƙara ma daraja.
Karɓi yaron nan ka je ka bashi madara da ɗan kayan daɗi.
Allah ya ƙara ma daraja.
Ba shi yaron, ba komai, ba shi, ba shi, ba shi. Eh.
Ba shi.
Ah, ga mai gidan naki Khalid ya kira. To ina jin an sallame shi kenan. Dama ya ce akwai sirrin da yake so za ku yi. Shiga nan ki amsa. Karɓi, karɓi, karɓi. Shiga.
Hello? Hello? Hello?
Sallau. Ka san abin da nake so da kai? Kar ka kuskura ka dawo sai na baka umarni. Sai na isar da saƙon da ke cikin burin zuciyata. Fita.
Allah ya
Je ka, je ka, je ka. Kwantar da hankalinki. Na san zaki zaton na zo ne in ci miki mutunci ko kuma in ci amanar mijinki ya bauta mu. To ki haƙuri. Wannan ihu da kike yi ba mai ji. Kawai ki bani haɗin kai in cimma kaina burin abin da nake so daga gare ki.
Alhaji, Haba Alhaji, in kai haka baka kyauta ba wallahi. Wallahi Allah baka kyauta ba.
Rumma Sawu! Ki koma ki ba mai gida na haɗin kai ko kuma in wurga shi in tattaka kansa. Oke, tafiya zaki? Tafiya. Allah ya kare ka.
Constable, where Khalid?
Khalid.
Yes, sure.
Mun gode ranka. Mun gode.
Ka gani? Yanzu shikenan ni darajata da martaba ta ta ƙara ƙaruwa a idan mai gida. Saboda ka gane, wato dama ni al'amarin siyasa fa ba damu na yi ba. Amma in dai wajen kare suna da kuma mutuncin mai gida na Sanata Oshiyar ne, haba. Ai ba magana. Ya kake damun kanka? Wani abu ne yake damun kanka? Ka daina sa kanka a damuwa. Komai ya riga ya wuce ai. Eh?
Gasar bari ita ce a baka.
Za ka je?
Ina son ga sanata ne.
Ba za ka gan shi ba. Ba inda za ka je.
Akan me za ku ce ba zan gan shi?
Ba an bar shi, ba an bar shi.
Kana hauka ne? Me faru? Are you crazy? Wannan mutum maci amana ne. Mutumin nan ya ci amana ta. Shi ya ci amana ta. Ka duba wasiƙan nan. Ka duba kai. Mata ta ce ta rubuta da hannunta. Da hannunta ta rubuta kafin ta mutu. Sanadiyar fyaɗe ne mata ta rasa ranta.
Sanata Oshere.
Me yake faruwa haka? Corporal.
Yes, sir.
Arrest him.
Me ban wa mutumin nan ba? Kullum ni ne yawon kamfen akan shi. Bayan yawon kamfen, ni ne liƙa fasta nan, liƙa fasta can. Ni ne zama a ƙofar gidan shi. Ba don komai ba, ba zan ya bani kuɗi ba, dan kawai ina ƙaunar shi. Amma kuma abin da ya zo saka min da shi kenan. Ya dace ya min haka?
Oh God. Sorry, sorry, sit down. Sit down.
Officer, ko nawa zan baka? Ko nawa ne in dai kuɗi ne ka sani zan iya baka.
Aiwatar da gaskiya ya fiye min wannan kuɗin haram ɗin da za ka zo ka zauna.
Officer,
Keep quiet.
Wani irin abu ne wannan?
Ba ni takarda da bayarwa.
Ka san da mutunci na da daraja ta a garin nan, kuma yi dan siyasa ne za a samu wannan abu.
Ina zuwa. Na san cewa Sanata Bashir ya cuce ka, amma ka yi haƙuri. Ni zan taimake ka, ka yarda da ni. Ka ko? Yanzu wannan takardar. Ka rubuta statement ɗinka gaba ɗaya a jiki.
Ai, ban iya rubutu ba.
Eh? Baka iya rubutu ba? To, yanzu ka sa hannu. In so in ka sa hannu, ni duk abin da ya dace na statement zan rubuta maka shi. Ka sa mana hannu, ni zan rubuta maka. Yawwa. Kana ji ko? Kai haƙuri. Sanata Bashir ya cuce ka. Ya zalunce ka. Amma ni zan taimake ka.
Officer, Ka kai ta da maganar jahilin ne fa. Jahili ne bai san komai ba fa.
Ji mana. Mun samu hujjar da muke nema. Da wannan abin ya wuce. Ina kake? Zo ka kwance shi.
A kwance shi?
Kwance shi. Kwance shi.
Ya sa ya kwance shi yau bisa?
Shi fa ya zalunce ni.
A'a, a'a. Kar ka yaga.
Me yasa?
Wannan wani irin rashin imani ne haka? Ye? Ya za ku doki mutum ku hana shi kuka? Bawan Allah, kana da wata hujja da tafi wannan?
Ban da wata hujja da ta wuce wannan. Wannan ita ce babbar shaida.
To ka gani, da ka bar su sun yaga, da sun cuce mu. Ko da a kotu ne ku.
Doctor, me kake faɗa ne? Ka duba fa donation da nake bayar na fi kowa, abinda za ka min kenan likita? Ka sa abin da
Ya zai yaga? A kan me za ka bashi ya yaga?
Kan me zai yaga? Take him away.
Inspector! Inspector!
Take him away.
Wannan rashin adalci ne, ya zai yaga mun?
A'a. Doctor, wallahi na ɗauka cewa da gaske ne kake faɗan wannan magana.
Haba, Sanata Ushere. Kana nufin da in yaga takardar ban tabbatar da bashi da wata hujja bayan ita ba? Ni ma da hikima ta yi. Don haka na tambaye shi da ya tabbatar mun bai da wata hujja da ta wuce wannan, shi yasa na yaga. Shi ɗin banza.
Amma ofisa, kai ne ka fi bani tsoro fa.
Kai, kar kai wasa da ɗan sanda. Ɗan sanda zai iya ɗaure alƙali in baka sani ba, yau ka sani.
Ai sai mu je mu sha ɗan kofi.
To mu je, mu je.
Banto na Sheila hai.
Wayo.
Na sauko mai kwantar da hankali na.
Wayo.
Na ya fata kirki sannan sarki amana.
Ni sunana ana ce mun Baban Umma Goje, wanda yake da kamfanin Tallan Mai Fata Investment Jos.
Eh, hakikanin gaskiya, kamar da tarihi ya nuna, wannan kamfanin zan ce gidana ne, ba don komai ba saboda tarin filafilan da na yi da su.
Wannan sunan da ya samo asali, wato ainihi shi mai gidanmu, mahaifinmu shine Alhaji Talle Mai Fata. Wannan mahaifi namu, Allah Ubangiji ya riga masa rasuwa, kuma ya haife mu mu 33. Kuma cikin mu 33 nan, da ni da wana ne wanda muke wannan sana'ar, shine Alhaji Ado Alhaji Talle Mai Fata. Kuma wannan sana'a Da muke yi, duk wannan fina-finan da nake a cikin wannan harkar fatan na samu kuɗi nake yi. To kuma sai na ga cewa bai dace a ce ni in sa sunana a cikin wannan kamfani ba, wanda in sa sunan babban bango, shi Alhaji Talle Mai Fata. Shi yasa a fina-finai na za a ga na sa a Talle Mai Fata Investment, dan ba ni da wata sana'a da ta wuce wannan harkar fata.
Wato sunana Hamza Talle Mai Fata, sana'ata kuma shine fim. Kuma Talle Mai Fata da ake ji, fata ce asalin sana'ar mu. Daga baya kuma muka zo muka jonin fim.